أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid na Sheikh Muhammad Al-Arabi ibn Sa'ih radiyallahu ta'ala anhu, wanda za mu tashi wato a ƙarƙashin baitukan da yake cewa da maimuniya yake cewa ɗa'ifatun min sahabihi la wujtama aqdab ummatin nabi al-muttaba. Na'am, muje.
وفيه فوائد.
Yake cewa wa fihi fawaid, a cikin wannan bayanin da ya a baya na sha'anin wato jinnu cewa su jiki ne ko kuma ba jiki ne, da kuma saɓanin da masana suka yi a cikin sha'aninsu, da irin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato yake ɓanta ga janibinsu, wanda malamai suka yi magana a kansu, kamar yawwa irin na cewa su jinnu mukallafai ne, da kuma sauran bayanai da muka yi a kansa. Shi ne kita. To a cikin wannan akwai wasu fa'idodi.
واختلف في قولهم في دخولهم الجنة.
To ba nan za mu tashi ba. To ya ce to waqtu lifa an yi saɓani a cikin kasancewar shu a aljanu cewa za su shiga aljanna ko kuwa.
نعم. قال صاحب أحكام الجاني.
Wato sahiba ahkamul jani ya faɗa.
وهل يدخل المؤمنون منهم الجنة؟
Ya ce tambaya ne, istifhami ne, shin yadda aka yi bayani a baya aka ce su ma mukallafai ne, wato risalar shugaba sallallahu alaihi wasallama ta game da mutum har da su aljanu. To shine aka yi tambaya, to idan haka ne sun su ma aljanu za su shiga aljanna?
أكثر العلماء على ذلك.
Ya ce mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa su ma za su shiga aljanna, musamman saboda faɗin Ubangiji da yake cewa la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasu ajma'ina. To wasu suka ga cewa tunda an ce za a cika jahannama tsakanin mutum da aljan, to ashe kenan mumine daga cikinsu su ma za su shiga aljanna.
نعم. والمعروف عن مالك والشافعي رضي الله عنهما لا يدخلون وإنما يدخلون رياضها.
To amma abin da yake daga Imamu Maliku da Imamu Shafi'i, abin da zancensu ya nuna shine cewa su ba wai cikin aljanna za su shiga ba, za su shiga farfajiyarta ne.
نعم.
Bai
بحيث يراهم المؤمنون من الجنة ولا يراهم الجن.
ta yadda su mumine za su dinga gano aljanu, su kuma aljanu ba za su gano su ba. Wannan shine faɗi da abin da faɗin Imam Maliku da Imam Shafi'i.
واختلف أيضا على القول في الدخول هل يرون الله أم لا؟
Ya ce haka nan kuma dai su masana sun yi saɓani wato wajen shigar tasu, sun su ma yadda ya tabbata a shari'a cewa alƙiyama za a ga Allah, hadisi ingantacce ya tabbata cewa innakum satarawna rabbakum, haka ya zo a cikin hadisi ingantacce, haƙiƙa ku da sannu za ku ga Ubangijinku, kuma ba za ku matsatsa gurin ganinsa ba kamar yadda ba za ba kwa yin matsatsa wajen ganin rana ko kwata. To shine aka tambaya tun su ma sun shiga cikin wannan faɗin na cewa za ku ga Ubangijinku, su ma aljanu sun shiga ciki za su ga Allah?
قال عز الدين بن عبد السلام لا يرونه.
Izzuddin ya faɗa ya ce la ya raunahu, inda shi Izzuddin ibn Abdussalam ya ce a'a, ba za su gan shi ba.
إذ الرؤية لمخصوصة بالبشر.
Ya ce ita shi ganin an keɓance shi ne sai jinsin ɗan adam, sai mutum tukunna.
فهذا بعض ما ينبئ عن تكليفهم
Ya ce wannan shine shashin abin da aka ba da labari game da wato takalifin su jinnu da kuma kasancewar shugaba sallallahu alaihi wasallama abin aikowa ne zuwa gare su, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya aiko shi zuwa ga halitta baki ɗaya, yawa zuwa alam ne ga baki ɗaya, liyakuna lil alamin nazira, haka Ubangiji ya faɗa.
ذلك.
To ya shiga cikin alam gabaki ɗaya, ce ya shigar da su ma jinnu gabaki ɗaya. Kuma kaga shine abin da Imamu Suyuti ya faɗa ma a wajen hadisin nan da yake cewa wa bu'istu ilal khalqi kafatan, an aiko ni zuwa halitta gabaki ɗaya. Suyuti yake cewa to wannan ya haɗa hadda jinnu kenan.
الله. وعلى صحة الاقتداء بهم.
Ya ce akan kuma wato ingancin wato koyi da sufa.
فلو فرضنا جنيا مسلما هل تصح الصلاة خلفه أم لا؟
In ji shi malamin yake cewa yanzu da bisa muƙaddara a ce wannan jinni ne kuma musulmi, shin ya halatta a bi shi sallah? Amala ko bai a bi shi sallah ba? Kasan malamai wato Allah ya ba su himma, abin da kake ganin ma ba zai yi ba su tuni sun gama da hukuncin sun yi magana a kansa. Kai sai ga yanzu ina za ka haɗu da wani jinnu balantana haka jinnin sallah, to ko ganin sa kai ai tsakaninka da shi sai baya baya. To amma su a'a, saboda addinin ne a gaban su. Yawwa, tun da dai har dai Alkur'ani ya tabbatar akwai jinnu, akwai kuma musulmai a cikinsu, akwai wani musulmai a cikinsu, to sai a shiga magana kuma shin za a iya bin aljani sallah ko ba za a bi shi sallah ba?
قال صاحب أحكام الجان تصح لأن الرسالة لنا ولهم.
Ya ce shi ma'abocin sahiba a kamil jani yake cewa shi a gurinsa ya ce ya inganta za ka iya bin aljani sallah, domin ai manzancin shugaba sallallahu alaihi wasallama da mu da su duk aka aiko, aka ya hada da mu da su.
انتهى.
Nan ya riƙe.
وهو الذي صرح به الرازي في الوجوه السابقة.
Shi ne abin da Imamun Razi ya sarraha da shi a cikin fuskoki wanda suka gabata, haka duk ya ishara zuwa wannan zantuttuka.
وإذا صح الاقتداء به في الصلاة فكذلك يصح جعله قدوة في الطريق.
Yake har in dai koyi da aljani ya inganta a cikin sallah, kamar da malamai suka faɗa, kai koyi da shi ka bi shi sallah, to haka nan ya kenan ya zamo ya inganta a sanya shi ya zama kuduwa, ya zama shugaba a cikin sha'anin tafarkin sufanci. Sai iya zama muƙaddamin ka kenan, ya laƙana ma ɗariƙa kenan. Duk fa wannan zancen da ya koro duk akan zance na ba da yake da ya magana akan da yake magana akan wasan wannan mutum 600 ahalin ɗariƙi, da ya magana cewa akwai jinnu a cikinsu, za a iya samun jinnu a cikinsu. Duk a nan ne ko don ya nuna ma cewa a cikin ahalin ɗariƙati, a cikin jinnu akwai 'yan Tijjaniya. Zancen Shehu Musho Ɗayar Usman Bauchi ko kaga nan wajen an daɗa tabbatar da shi cewa a cikin jinnu akwai ahalin ɗariƙati. Yawwa, tun da ya tabbata akwai musulmai a cikinsu, akwai wani musulmai a cikinsu, akwai Yahudawa a cikinsu, akwai Nasara a cikinsu, haka malamai masana suka faɗa. Yawwa, akwai Yahuda a ciki, akwai Nasara a ciki, akwai maguzawa a ciki, akwai masu kirki a ciki, akwai kuma wanda suke baƙaƙen aljanu mugwaye, wanda in suka haɗu da mutum ba za su kace-kace da mutum. Shine kaga wani ma sun gigita mutum, sun haukata shi, ba irin jinsin da ba a samu. Duk kuma nan kaga mai littafin nan ya kawo ma zance ne na masana a cikin abin, zancen masana ya kawo. To kuma ya koro ma ya ce to idan haka ne ashe za a iya samun su sun yi tamassuki da wata ɗariƙa, dan an same su a cikin ɗariƙan nan tamu ba abu ne wanda yake manisanci ba. Dama Shehu mu Shehu Ɗaya Rubuci ya faɗa wannan, kuma mun yadda mun sallama, har adadin su ya faɗa Shehu, kuma mun yadda mun sallama, saboda masani ne, shugaba ne, waliyin Allah ne. Yawwa, baka da hujjar da za ka ƙaryata maganarsa, baka da hujja. Masani ne, shugaba ne, adali ne, a yanzu shugaban adalai ne ma a zamaninsa ko. Yawwa, duk al'umma ta masa shaida da wilaya da ilimi. Saboda haka abin da ya faɗa gaskiya ne. Gashi nan shi mai Buyatul Mustafidi Shehu Ibn Arabi Sa'ihi ya tabbatar da wannan magana tasa, shi kuma ya kawo magana ne da zancen maluma.
Yawa, shi sa shi ba a san inkari, ba a san inkari. Ko da ke damun Shehu Umar Wali ya faɗa, mafi yawan masu inkari ya ce fakana inkaruhum bi ɗab'in wa ɗab'u la hukuma lahu fi shar'i. Mafi aksari inkarinsu da suke yi suna yin inkari ne da ɗabi'a. Kawai mutum in ya ji abu zai auna da kansa, in ya ga a gurinsa abin ba zai yiwu ba, kawai sai inkarin abu. Ba wai kafa abin suke da wani dalili na shari'a ba, a kawai in ya ga ya saba da ɗabi'arsa ko ya saba da wata al'adarsa ko ya saba da wata ƙungiyarsa da ya tafi a kanta, wanda ko ƙarya ne ko gaskiya ne zo daga wannan ƙungiyar, shi dai ya yarda, kawai wannan shine ma'aunin nasa. To lamarin addini ko ba haka ba ne. Yawa, lamarin addini wato abun izina a ciki Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, kuma ana cafar zancen ne daga gurin masana, daga gurin malamai. Ba kawai don ka je ka ji larabci ba ko ka yi nan haya institution kenan, ka yi wata jami'a, ka je ka samu wata 'yar takarda ka zama malami mai fatawa. A'a, sai gurin masana, gurin malamai wanda al'umma ta yi musu shaida da ilimi da takawa da kuma insafi da adalci. Yanzu muka duba a zamanin nan, a yanzu a zamanin nan za ga muna da wayannan malaman. Maulana Sharif Ibrahim Sale ya isa kuduwa a duniya. Malamai sun masa shaida da ilimi da takawa da insafi. Shehu Ɗahir Bauchi shi ma haka a cikin wannan zamanin. Yawwa, malamai sun musu shaida da kudu da gabaci cikin addini, ga shekaru kuma ga insafi, ga takawa, ga ilimi. Saboda haka dan wani wanda yake yaro ya zo ya soki wannan shugabannin namu, wanda jahili wawa yarinta tana jansa, nan ba abin izina ba ne. Maganar malamai ita ake yarda da ita, maganar masu hankali. Allah samu dace. Bisa da Allah yan wa a daina inkari kuma a daina rashin ladabi ga manya. Yanzu kaga ta inda zaka fahimci yin rashin ladabi ga manya ya saba wa ka'ida ta salafu, ko da ba daidai suka faɗa ba. Lokacin da yana nan cikin Sahihul Bukhari, akwai Mujahidu dan Jabarin da shi da wani daga cikin tabi'ai, na manta sunansa, suka zo suka samu Abdullahi ibn Umara yana zaune cikin harami, ya jingina bayansa a hujurar Nabi sallallahu alaihi wasallama. Sai suka tambaye shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama so nawa ya umara? Sai ya ce musu so huɗu, ɗaya ma ya yi ta ne a cikin Rajab, wanda kuma manzo Allah bai taɓa yin umara a cikin Rajab ba, amma sai ya ce musu a cikin Rajab saboda ladabi ga manya, ga suna da kishin ilimi, sai ba su yi man raddi ba. Suka shiga gurin sai da Aisha suka gaya mata ga abin da Ibn Umara ya faɗa. Sai ta ce Allah sarki Ibn Umara, ta ce duk umarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yana tare da Ibn Umara. Sai ta ce amma manzon Allah bai taɓa yin umara a cikin Rajab ba. Kaga ita da yake babba ce, da ita ke uwa ce, sai ta ce ba haka ba ne. Amma su da suke almajirai ne masu neman albarka, sai ba su yi masa inkari ba. Wanda inda wanne ku ya faɗa ya ce manzo Allah ya yi umara a cikin Rajab, za su ce a'a kaza ba. Amma saboda ladabi sai suka yi ladabi. To haka ake yi wa manya. Irin yadda magabatan mu za ga in babbe faɗa ba a ce na'am na'am sayyidi, wannan abin ya komo asali ne wajen sahabbai. Kaga dai nan haka suke, ba su yi masa inkari ba. Kuma su mujahidi sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai umara a cikin Rajab ba, amma kuma da Ibnu Umar ya faɗa saboda babba ne ba su yi masa inkari ba. Sai suka je suka gaya wa gaba da shi sai da Aisha, ita sai ta ce a ba haka ba ne. Yau to in babba ya abu ba a yi makatsalandan balandana haka gaya masa maganganu da ba su dace ba. Wannan ya nuna ba ka kan sunna, ba ka kan harkar salaf. Allah samu dace. Na'am.
كما يصح اقتداؤه بالإنس وأخذه عنه.
Kamar yadda koyinsa shi mutum ya yi koyi da mutum ya inganta, wa ahaduhu anhu kuma ya karɓa daga mutum ya inganta, mutum dan uwansa, to haka nan ya inganta zai iya koyi da jinnu kuma ya karɓi wani abu na fa'ida ga gare shi.
وهو من المعروف المشهور عند أهل الطريق.
Wannan abu ne wanda yake ma'arufi, abu ne wanda yake mashhuri gurin ma'abota ɗariƙa. Wannan mashahurin abu ne, manya suna ma'amala da su. Sai dai abin da yake aka hana zargi, abin zargi a shari'a shine ka nufe su da niyyar su biya ma wata buƙata. Wannan haramun ne.
Ka nufi jinnu da wani jaye-jaye, jinni ya biya ma wata buƙata, ka mai da shi kamar Ubangiji, wannan bai dace ba. Ko kuma ka neme shi kai wani abu da zai je kwaso ma kuɗi a gurin wani, wannan bai kamata ba, wannan bai abin nan ba. Amma malami ne, ka gani jinnu nasibi na sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, to wannan duk wani abu a nufe su don haka, ka nufe su da niyyar biyan wata buƙata ko taimakon su a cikin kame da su wani kamar su ne masu yin wani abu, wannan bai kamata ba. Yawa, an fahimta? Wannan shine abin zargi a cikinsu. Alhamdulillah.